Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'Yar Zaman Wanka wanda Maman Afar ta wallafa. Da sauri na Azumi ta nufa akwatunan Sadiya wanda aka yi masa ɗaya kan ɗaya, guda huɗu ne dama. Hakan ya sa ta hau kansu, amma tana iya hango jelar Hassan na kaɗawa tana motsi. Da sauri ta daro daga kan akwatunan, ta taka gado, ta buɗe drawer, step ɗin wardrobe ɗin ta kalla. Ta ce idan ka ji mutum na cewa ba zai iya ba, to bai kama shi ba ne. Kafafunta ta ɗora a kan step ɗin cikin durowa ta ƙanƙame. Haka ta yi matattakala da step ɗin, sai gashi ta haye can saman durowa ɗin, kanta na gab da silin. Ta ce taimako na ɗaya da Allah ya yi lokacin sanyi ne, da a ce zafi ne ana kunna fanka, ai da an yi gudun gara an tadda zago. Da nan da nan fanka za ta ɗauke min kai, ta faɗa tana kallon ƙasa inda Hassan yake har lokacin yana nan a matsayin macijinsa. Sai da ta ji ta a zaune damdam ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi ta ce, Allah raba bawa da wahala, na san dai komai nisan dare gari zai waye, amma banda dai matar mutum kabarinsa babu yanda za a yi Halima ta auri wannan yaron mara imani. Ƙarar buɗe ƙofar banɗaki ne ya sanya Imran ya daina dariyar da yake, ya tashi zaune da sauri ya koma kan kujera, ya ɗauki Usaini ya riƙe don baya so Sadiya ta san gashin kumar da yake yi wa Inna, don ya san ko babu komai kakar ta ce kuma ba za ta ji daɗi ba. Da sallama Sadiya ta shigo falon. Amsa mata Imran yayi, mamaki ta yi da ta gan shi ɗan a zaune, fuskar sa fes da alamar yana cikin nishaɗi. Mamaki take yi daga jiya zuwa yau Imrana ya sauya, ya zama mai yawan fara'a, kuma magana ba ta yi masa wahala a yanzu. Danganta hakan da ta yi da ko karuwar da aka samu ne. Ta ce ina innar? Tana ciki, Hassan take yi wa wanka. Ikon Allah, shine har da rufo ƙofa. Ta faɗa tana sanya hannunta ta tura ƙofar. Ashe kafin ta shigo falon Imrana ya buɗe makullin da ya sanya. Don haka ƙofar kawai ta tura ta shiga. Ina da ke saman drawer tana jin dukkan abin da suke cewa, a da ta ce lallai Imrana ya cika maƙaryaci kuma maƙetaci. Wallahi yau duk abin da za a yi sai na yi jarumta, na yi ta maza, na rama abin da ya yi min. Sadiya ta shigo, idanunta suka sauka akan Hassan da ke kwance a siffar maciji ya fasa kai kamar zai sara. Idanu ta zaro cikin kiɗima ta fara waiwayen inda za ta ga Inna don bata ganta ba. Kuma tana tunanin kar dai saran Inna yayi. Sadiya, kin ganni nan, Inna ta faɗa cikin raɗa-raɗa. Ta shaƙe murya kamar wanda aka riƙe mata maƙoshi, sai ta faɗa sau biyu sannan Sadiya ta tsinkayo muryarta. Daga idanu ta yi ta sauke su akan na Inna da ke kan durowa ɗare-ɗare kamar biri ya samu saman bishiya. Inna ta faɗa tana kallon Innar yadda ta yi wani wujiga-wujiga, ta yi sharkaf da gumi kamar wacce ta fito daga filin daga. Sai ka ce ba sanyi ake ba, amma kuma sai ta ga Inna tana sanya hannu a baki alamar ta yi shiru. Mamaki ne ya kama Sadiya, sai kuma ta yi tunanin tsabar tsoro ne ya sanya Inna ba ta so a yi magana saboda macijin. Tana ƙoƙarin juyawa ta kira Imran ya zo ya ga abin al'ajabi, don ta lura da yanayinsa bai san abin da ke faruwa ba, don cewa yayi Innar wanka take yi wa Hassan. Inna ta gani ta kankame durowa ta sanyo kafarta cikin durowar, ta fara taka step ɗin durowar da ke buɗe. Sai kawai gani ta yi Inna ta duro akan gado, ta faɗo kan gadon, har ma da wani adon gure ta yi da alkafara, sannan ta sauke idanunta akan macijin, nan ta haɗe wani yawo, amma duk da haka bata karaya ba akan abin da ta yi niyyar yi wa Imran. Tsaye ta miƙe akan gadon, sai ta saita yadda za ta tsallake macijin, sai kawai ta yi wani tsalle, sai ga ta tsallake macijin ta zo kusa da Sadiya da ke bakin ƙofa. Tana zuwa bata yi wata wata ba, ta riƙe Sadiya ta ce mata, kwala wa Imran kira ki ce ya ajiye Usaini ya zo, amma kar ki faɗa masa Hassan ya zama maciji don kar ya razana. Ina ta faɗa wa Sadiya hakan cikin raɗa a kunne. Sadiya kuwa da bata gane menene ba, sai ta shiga kiran Imran da cewa ya ajiye Usaini, sai da yayi dariya sosai sannan ya taso. Dan shi duka tunaninsa a fatar macijin in nake wa wannan ihun. Yana daidai shigowa ɗakin Inna ta riƙe hannun Sadiya gamgam, yana gama shigowa ɗakin kafin idanunsu ya kai kan Hassan, Inna ta ja Sadiya ta shammace shi, suka fita daga ɗakin. Suna fita ta banke ƙofar ta cire makullin ta sanya aljihun ɗan tofinta. Ta ja zip ɗin ta zige, hakan yayi daidai da saukar idanun Imrana akan dan ƙarerren macijin da ya fasa kai yana ciccire idanu. Wani uban juyawa yayi tare da yin kukan kora zai gudu, yana taɓa ƙofa ya ji shi a rufe. Sadiya kuwa da bata gane abin da Inna ta yi ba, sai ta shiga tambayar ta dalili, na Inna ta kwashe komai ta faɗa mata. Ta ce saboda Imrana ya raina ni don rashin imani har da cewa wai na ci gaba da yin addu'a saboda ni matar malam ce. Yodiyar nan ina ma na iya tuno wata addu'a, kawai dai na ji ina karanto alif an baki wauzal. Yoban da ruɗewa da gigi cewa ina waɗannan baƙaƙe za su zama addu'a, kai Allah ya raba bawa da wahala.
Ji yadda na koma daga shiga wankanki, amma ji azabar da na sha, wallahi kamar wata ne a cikin ɗakin nan. Yanda kika san a cikin rijiyar macizai aka saka ni, haka na tsinci kaina cikin fargaba, amma Imrana bai tausaya min ba, bai dubi tsufana ba. Ai yau ko sama da ƙasa za su haɗe sai ya ɗanɗana abin da na ɗanɗana, don wallahi ba zan buɗe ba, gwara ma ki ja bakinki ki yi shiru ki toshe kunnuwanki, dan ba magiyarki da zan ji. Imrana da ke ɗaki faɗi yake, Sadiya maciji ne fa, haba Sadiya, da ke za a haɗa baki a sanya na ɗaki a rufe da maciji, babu mai buɗe ka sai ka masa wankan nan tas ka shirya shi. Ni ma da yake ɗan jikata muka zauna tare, balle kai da kake ubansa. Inna ta faɗa tana zaunawa akan kujera. Sadiya kuwa sai magiya take inna ta ba da mukulli ko kuma ta buɗe shi, amma ta ƙi. Kuka Imrana ya saki ganin macijin ya fara gangarowa daga kan shawal ɗin kamar ma wajensa zai zo. Ya daddage cikin ihu da ɗaga murya yana kuka ya ce, Inna, dan girman Allah ki yi min rai. Wallahi ban san ya zama maciji ba, da na buɗe ki, duk tunanina a yanda yake a haka yake. Inna ta ce, to sai ka lissafo min sunayen limaman da suka yi limanci a masallacin Makka da Madina tun daga waɗanda suka fara har zuwa na yanzu. Ya ce haba inna, ya ce haba inna, ya za a yi na iya wannan aikin? Ta ce oh, amma ni kace sai na faɗi sunanka ba wanda nake faɗa ba bayan nema ban iya ba. Sai da ya shafe sama da awa guda a ɗakin nan yana kuka da magiya, amma inna bata buɗe ba. Sai ta ga Sadiya na kuka sannan ta haƙura ta buɗe. Tana buɗewa ta ga Imrana a jingine a jikin bango, yayi sharkaf da gumi har da fitsari ma yayi a wurin. Ga macijin ya fasa masa kai suna dab da juna. Imran, haka kake manne da bango kamar wani kadangare? Inna ta faɗa tana dariya. Da gudu ya miƙe har yana neman hankaɗe inna da ke bakin ƙofar. Inna ta juya ta bi shi tana dariya har lokacin yana share hawaye dan bai taɓa shiga mawuyacin hali irin haka ba. Ta ce Imrana, ka ganka kuwa kamar wanda ya fito daga rijiyar maciji? Banza ya yi mata. Sadiya kuwa ta ɗanta take yi, ɗakin ta nufa tana zuwa cikin jin tausayin Hassan ɗin. Ta sanya hannu ta ɗan dungure shi cikin tsoro don ta san ko zai cutar da kowa ita zai ɗaga mata ƙafa ko don kasancewar ta mahaifiya a wajensa. Tana dungurinsa kuwa ya kanannaɗe jikinsa sai kuwa ya koma jariri tare da tsallara uban kuka. Da sauri ta miƙa hannu ta ɗauke shi tana jijjiga shi, ta zauna tana share hawaye. Ta sa shi a nono tumbar da shi ko wando babu, tunda inna ta yi masa tsirara za ta yi masa wanka. Inna ce ta shigo ɗakin ganin tana ba shi nono ta kama haɓa ta ce, lallai uwa da ɗa sai Allah, yanzu nono kike ba wa maciji Halima? Haba inna, dan yana zama maciji sai na hana shi nono bayan na san ɗan mutum ne. Kakarmu ta wajen uwa ta ba mu labarin wacce ta haifi ɗaya mutum ɗaya maciji, kuma ta taɓa cewa wata makociyar ta haifi ‘yan biyu. Idan aka zo za a ɗauke su sai a ga wani ya zama maciji. Kuma ta ce da za a ce za a cillar da su kuma za a ga sun jijji ciwo. Taɓe baki inna tai ta ce sai ki ajiye wa Amina ko Rakiya idan sun zo su yi masa wankan. Ta faɗa tana fitowa daga ɗakin, tana fita tsakar gida suka yi ido huɗu da Imran yana wani muzurai. Haka dai Ashraf ta zo ta girka abinci ta yi ayyukan gida. Hajiya ma ta zo, mama kuma sai da yamma za ta zo. ‘Yan wada abokanan arziki da makota duka suka rinka shigowa suna yin barka. Daddare kowa ya yi bacci, amma inna idanuwanta biyu gani take yi kamar aljanin nan na jiya zai kawo mata ziyara. Haka ta matse fitsarinta. Can cikin dare ta tashi Sadiya ta ce su yi musanyen bargo. Ita dai Sadiya bata ce komai ba don ba ta son rikicin inna kuma ga bacci a idanunta. Inna kuwa ta yi haka ne don idan aljanin ya zo neman ta sai ya ga bargonta a jikin Sadiya, wataƙila ba zai yi wa Sadiya komai ba don ita ɗin 'yar gida ce. Can dare bacci ya awon gaba da inna da goranta da ta balla ta gama taunawa ma bata haɗiye ba. Imrana kuwa gaba ɗaya ya kasa bacci, burinsa kawai ya gan shi a kusa da Sadiya. Zuwa can ya yanke shawarar zuwa ya shiga cikin bargon Sadiya kawai ya rufe. Cikin sanda ya shigo ɗakin da wayarsa ya haska ya gansa suna ta barci. Haka ya kashe wayar ya ajiye akan madubi yana mamakin yau inna bata mun shari. Bargon Sadiya ya ɗaga a hankali ya shige ciki ya sanya hannu ya rungumo ta jikinsa don bai san inna bace. Kawai ya yi amfani da bargon ne don bai san sun yi canjin bargo ba. Haka yake ƙara rukunkume ta, inna kuma jin ana ta rukunkume ta ne da ta farka sai ta yi zaton aljanin ne, haka ya sanya ta fara kiciniyar kwatar kanta. Imran bai ankara ba ya ji warin goro, da sauri ya zaro idanu. Inna sakin uban ihu ta yi ta tashi zaune, wanda ihun nata ne ya sanya Sadiya miƙewa zaune. Imrana kuwa bayan gado ya samu ya shiga ya laɓe, don ya san a yau ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zai fidda kansa ba, ga goron da ya gogo a bakin inna. Gaba ɗaya matsin gadon da na bango ya sanya ya takura, saboda wajen ya masa kaɗan akwai kunci sosai, hakan ya sanya yake nishi da ƙyar. Ihu da kururuwar da inna ke yi Wanda ya tashi Hassan da Usaini bayan tashin Sadiya da ta yi cewa take, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau na ga ta kaina, tsofai tsofai da ni a ce an kawo min farmaki, mutane ba sa tsoron Allah ko kaɗan. Yoban da lalacewa ma ina mamora a jikina," cewar Inna tana rusa kuka kamar wata ƙaramar yarinyar da aka yi wa dukan kawo wuƙa. Sadiya ta ce, "Haba Inna, wai dan Allah ya kike so miye ne da ranmu? Ke abin magana baya wucewa a wurinki ne? Yan tsakani da Allah cikin daren nan ki tashi ki dinga rusa kuka kina wasu maganganu marasa kan gado? Lallai ma Sadiya baki da imani, to wallahi ta Allah ba taki ba. Maimakon ki tambaye ni dalili sai ki rufe ni da faɗa kamar dai ke ce uwata mai daddawa. Tambayar me zan yi miki Inna bayan kin tashe ni kin tashi yaran nan? Gashi kina ta faman yi da bakinki sai ki tashi mai gidan. Waye mai gida? Na ce wane ne mai gidan naki? Mai gida ko kuwa mai gira? Ai sai dai a kira mijinki da mai gira, mutumin da ya kwanta yana sheƙa bacci kamar matacce, har aka samu wani gartsame man ƙato ya tsallake shi a falo ya shigo nan zai haike min, banda jaraba irin ta 'ya'yan zamani, me ya kawo shi wajen tsohuwa? Wai Inna, ni fa ban gane ina maganar ki ta dosa ba. Bari ki ji na faɗa miki, wato gansame man ƙato ne ya zo ya shiga cikin bargona don wulakanci ya kankame ni, wata irin kankama da ya yi min wallahi ke kya ce wutar lantarki ce ta kama jikin mutum. Bai tsaya iya nan ba sai da ya yi min irin ta turawa." Ta faɗa tana sakin kukan takaicin abin da aka yi mata. Imrana da ke tsakanin gado da bango ya sauke nan nauyar ajiyar zuciya, jin Inna bata gane shi ba, ta ɗauka wani ne ya shigo gidan. Ya Allah ka ɗora mana abin da za mu iya, dama ba ka ɗora wa bayanka abin da ba za su iya ba. Ni ce ma na fi kowa da na tsaya kike bani wannan labarin kawai na tsufa. Sadiya ta faɗa tana kwantar da Husaini da ya sha nono ya koma bacci. Na ce uwa ki raken dabo ita ce mai rikicin tsufa. Yo Allah na tuba, har a nuna wa na kwance farin wata ras nake ina sanar da komai, wallahi babu wani tsufa. Sadiya ta ce, "To Inna, idan ba tsufa ba menene kike cewa an miki na turawa? Dan Allah hankali zai ɗauki wannan abun? Wa zai gane me kike nufi bayan ke kanki baki san me kike nufi ba? Babu mai fahimta kam sai mahaukaci, tunda labarin kanzan kurege nake baki, wato ga mahaukaciya tana ba da labarin da mahaukaci ne kadai zai gane. Allah ya baki haƙuri, ni dai ki faɗa min, wallahi bacci ne a idona," cewar Sadiya tana kwantar da Hassan da ta gama bashi nono. Wani numfashi Inna ta sauke ganin giftawar da Sadiya ta yi da Hassan za ta kai shi gadonta. Na faɗa miki Garda'u ne ya shigo ya shiga bargona ya kankame ni har da yi min ta turawa. Mafarki dai kike yi Inna, amma babu wani mai sunan wannan da ya shigo, hasali ma mu kaɗai ne a gidan. Bar dai na yi miki gwari-gwari. Tunda na ga ke kan kwakwa gare ki, to kwarto ne ya shigo gidan nan ya shiga cikin bargona, ya rungume ni, kirs ya rage bai yi min kiss ba. Wanda bakin nawa cike yake da zunzurutun sauran goron da na ci na kwanta. Subhanallahi, kwarto kuma Inna, haba Inna, wai dan Allah me yake damun ki ne? Har wane ne zai shigo gidan nan in har gaske kwartanci ya zo yana gani na ya ja? Imrana da ke matsa a gefen gado ji yayi kamar ya fito ya rufe Sadiya da duka. Jin ta ce wai kwarto ya barta ya nemi Inna, amma ba hali dan yanzu idan ya fito yau sai ta Allah. Rufe min baki da Allah, ƙarya zan miki kenan. Ina ta katse ta tana jan wani dogon tsaki. Haushi ne yasa ta ji ta sako daga kan gadon ta nufi makunnar fitila za ta kunna. Imran da ke ganin abin da Inna ke shirin yi ne ya shiga tashin hankali, dan ya san tana kunna fitilar asiri zai tono, kuma ya san matsawar Inna ta gan shi kashinsa ya bushe. Ai kuwa bata yi wata wata ba ta kunna fitilar. Imrana saurin sun koyar da kansa ƙasa yayi, yana fatan Allah ya sa kar su Inna su hango shi. Inna tana kunna fitila idanunta suka sauka akan Imran da ke laɓe kansa a sunkuye. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, cewar Inna cikin karaɗi tana tafa hannuwanta. Menene kuma Inna? Cewar Sadiya tana kallon Inna. Sakko Halima, maza maza ki sakko ga kwartan nan a ɗaki. Shege, ashe dai bai samu damar guduwa ba. Taso Imrana ku ɗauko taɓarya da madoki, sai mun masa kwatsa-kwatsa gobe ba zai ƙara kwartancin nan ba. Imrana hawaye kawai yake zubarwa, yau ina zai kai wannan abin kunyar. Da sauri Sadiya ta duro daga gadon, gabanta na dukan uku uku, jin an ce wai kwarto ne yau a gidanta kuma a ɗakinta. Lallai yau idan abban yan biyu ya kama mutumin nan sai dai uwarsa ta haifi wani, cewar Sadiya. Imrana kuwa a ransa cewa yake, Sadiya ni ne ma yau ɗin. Na san babu mai fahimtar da Inna cewa ba wajenta na zo ba, ke ma da kike halali na tana sanya min ido a kanki, bare kuma ita, ai cewa za ta yi dan kin haihu ne na je wurinta saboda tsabar jarabata. Ya faɗa a ransa yana zubar da hawaye, ga matsin da yake ciki na gadon ga kuma tashin hankali. Waige Inna ta fara yi, ai kuwa ta hango kwalbar humra katuwa akan madubi. Da sauri ta sungumo ta tana cewa, yi maza Halima taso mijinki kar kwartan nan ya shammace mu ya tsere. Ni bari in fara da wannan. Bata yi wata wata ba, ta daga kwalbar ta rotsa akan Imrana. Wani uban ƙara ya saki wanda ya sanya Sadiya da Inna gane shi.
A zabure Imrana da ke kwance a falo ya tashi zaune, gabansa na faɗuwa. Hannu ya sanya ya dafe kansa da ya mafarkin an rotsa masa kwalba. Jin babu danshin jini ya tabbatar mafarki yake yi. Sai huci yake yi yana sauke numfashi da sauri, gabansa bai bar faɗuwa ba ganin wani gumi da ke keto masa duk sanyin da ake yi amma shi gumi yake yi. Kalan falon yake yi duk da ba haske, amma yana so dai ya tabbatar duk abubuwan nan da suka faru a mafarki ne. Ƙarar saukar munsharin Inna da yake jiyowa ne daga cikin ɗaki ya sanya ya ƙara tabbatarwa mafarki yayi. Jabas ya koma ya kwanta yana sauke numfashi. Tuno da yadda ya haɗa bakinsa da na Inna a mafarkin nan, hakan ya sa ya ji zuciyarsa na bala'in tashi har wani amai na neman taho masa. Hannu ya kai kan harshensa ya taɓa yana so ya ji goron nan na Inna, amma jin babu komai sai ya daina jin tsantsamin da tashin zuciyar. Babu sauri ya tashi zaune ya miƙe ya kunna fitila ya sheƙa waje da gudu jin amai na neman zubowa. Amai yake kwararawa da ƙarfinsa. Ƙara aman nasa ne ya farkar da Inna daga baccin da take yi. Tashi ta yi ta kunna fitilar ɗakin, ta kalli Sadiya da ke bacci cikin mamaki, ganin fitilar falo a kunne ya sa ta nufi falon tana son tabbatar da Imran ne ke amai. Ganin baya falon kuwa ta tabbatar shi ne. Ta san shedanin aljanin nan da ta gani jiya zai iya yin komai. Fitowar ta tsakar gidan yayi daidai da wani irin murɗawa da cikinta yayi. Dama tun kafin ta kwanta take jin cikinta na wani iri babu daɗi. Ganin Imrana na sheƙa amai ta sanya takalmanta ta nufi wurinsa tana cewa, "Imrana, lafiyarka kuwa kake ta sheƙa amai da talatainin daren nan ko dai laulayin ciki kake yi?" Jin muryar Inna ya sanya Imrana jin wani tashin zuciya, haka ya sanya ya ci gaba da ƙwaƙwalo wani aman. "Kai dai ka san jarabar da ka ci kake zabga amai," ta faɗa tana sorar buta ta shige ban ɗaki ta ɗan kara ƙofar jin gudawa na neman zubowa. Ga tsoron aljanin jiya a ranta ga kuma gudawar da bata da haƙuri ko jinkirin fitowa. Ƙarar yadda Inna ke sakin kashi ya sanya Imrana jin gaba ɗaya duniyar ta masa zafi. Haka ya kunna famfo ya wanke fuskarsa da bakinsa, ya kora aman ya kashe famfon, ya lallabo a hankali ya dawo ɗaki, don gaba ɗaya ji yayi ya galabaita da aman da yayi, haka ya dawo ya kwanta. Amma da ya rufe idonsa, bakinsa yake gani cike da goron bakin Inna, haushi da takaici duka ya ishe shi. Bare da ya ji ta shiga ban ɗaki ta daddage tana sakin gudawa ko ƙaƙƙautawa babu. Ƙarar kashin sai amsa kowa yake yi masa a kunnuwansa. Inna kuwa jin bata jin ƙarar aman Imrana, hakan ya tabbatar mata da cewa ya bar wurin. Cikin sauri ta yi tsarki, ta ɗebi ruwa a cikin kwantenar da ake ajiyewa a ban ɗaki, ta yi flushing ta fito. Tana ta faman jan ƙafa da ƙyar. Falo ta shigo ta zauna da bas akan kujera. Imrana yana jin shigowarta ya rintse idanunsa da ƙarfi don ba ma ya son ganin ta bare ya tuna mafarkinsa da ita. Imrana, ta kira sunansa amma bai amsa ba kuma bai buɗe idanuwansa ba. "Kai dai wannan yaro da mugun hali kake wallahi. Kana ji ina kiranka amma ka ƙyale ni ko? Dama maganin gudawa zan ce ka bani idan akwai a gidan." Banza yayi mata. Ta ce, "To ta Allah ba taka ba wallahi Imrana. A ce ina maka magana amma ka ƙyale ni. Dama kana sheƙa aman kama ina maka magana ka yi min banza." Kafin Inna ta gama magana ta ƙara jin cikinta ya ba da wani ƙululu da hanzari ta tashi ta fita ta sanya takalminta a baibai. Kafar dama tana hagu ta hagu tana dama. Ta nufi ban ɗaki duk da tana jin tsoron aljani amma kashin da ya matso ta ba zai riƙu ba. Kuma dai ganin Imrana idonsa biyu sai ya rage mata tsoron. Sai ta kwashe mintuna sannan ta dawo, tana zuwa za ta cire takalmi ta ga yadda ta sa su a juye. Ta ce, "Kai, Allah ka raba bawa da wahala, ni Azumi matar malam yau na ga ta kaina wallahi. Tsabar ruɗewar da na ji ciki na yayi, ashe takalmin ma a baibai na saka." Sannan ta ce, "Kai dai wannan yaro baka da imani, kana ganin yadda nake sawo wani kan wani zuwa ban ɗaki, amma ba za ka iya ce min sannu Inna ba ko?" Ta faɗa tana kallon Imrana da ke zaune ya dafe kai. Kafin ya bata amsa ta ji cikinta ya murɗa alamar gudawar ta taho. Ai kuwa ta matse kafafunta ta zauna ta ce, "Kai, ina dalili? Wani kashin ne ke shirin fitowa, to babu inda za ni, kai kuma ciki ka gaji da ƙugunka ka bar ni. Yo daga dawowata a ce wani kashin ya taho, bayan yanzu kafin na dawo sai na tsaya na tsage shi tas, na tabbatar na gama babu wani saura." Ta faɗa tana ƙara matse kafafunta tare da zaunawa daram. Tana danna mazaunanta akan kujera don kashin ya koma, sai wani gaba take yi tana baya kamar wacce take lilo, wai duk dan kashin ya koma ne. Amma da yake gudawa ne ko alamar komawa bai yi ba. Haƙora ta sanya ta danne harshenta da ƙarfi sosai, idanunta suka firfito. Ai babu shiri Imrana sai ganin Inna yayi a bakin ƙofa a sukwane. Takalmin ma a hannu ta ɗauka don kashin dab yake da zubowa. Imrana dariya ya fara yi har da kyakyatawa yanda ya ga Inna ta fita da gudu tamkar an biyo ta. Ya ce, "Wa ya faɗa miki Barna gabas take? Ai faɗa da mahaukaci babu daɗi. Wallahi ba dai ni kika rufe a ɗaki da maciji ba? Na miki magiyar duniyan nan kika ki buɗewa har sai da na gama galabaita da shiga tashin hankali sannan kika buɗe ni.
Kika rinka yi min dariyar na yi fitsari a zaune, wai na rakuɓe a jikin bango kamar kadangare. Dan kawai matata ta raina ni ko? Ai dama na sha alwashin sai na rama dan bashi kika ci, gashi nan yanzu kina karɓar sakamako. Imrana ya faɗa yana dariya tare da tuna muguntar da yayi wa Inna da daddare wacce ta sanya ta gudawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.